Ka saurara, yau mallaka zan ba da mai zafi mai ɗumi. Ko ba kai ma Allah, idan kai wannan mallaka sai ta yi insha Allah. Sai dai tana da kamar yar wahala kaɗan na ɓangaren dagewa da zaka yi ka sayi kwai, dan da kwai ake yin ta. Kuma ba ta da wahala, dan a rana ɗaya kullum zaka yi ta. Ko da ba a ce baka taɓa iya koyon rubutu ba, zaka iya in Allah da wannan mujarraban ne. Idan kana so mai gidanka hankalinsa ya dawo kanka gaba ɗaya, ko kana so yaronka hankalinsa ya dawo kanka, ko kuma wani masoyinka ne baka so ku rabu, ko kuma budurwa ce ta bata son ta rabu da ita da saurayinta, ko kuma wata na ɗaukan masa da hankali, ko mata ce suke samun matsala da miji, ko ma dai mai in dai a ɓangaren mallaka ne, ko ban ba wani dan ya cuci wani ba, ko dan ka mallaki wani ka cutar da shi. Na bayar da wannan dan Allah kuma dan manzon Allah kuma dan annabi a yi mun shayarin saboda yan uwa su karu. Wannan mujarrabanci tsakanina da Allah tana yi, tana yi, tana yi, tana yi. Mallaka ce mai ɗimi wadda ke gigita masoyi yanzu yanzu da izinin Allah. Tana ɗaya daga cikin mallaka rantsatsiya wadda gaskiya ina ji da ita, ni ina takama da ita. Don haka ai sharing, ai annabi salati. Kwai za ka nema ƙwaya ɗaya, in ka neme shi sai ka fasa shi, sai ka zazzage ruwan shi, sai ka nemo zuma sai ka zuba a ciki daidai gwargwado. Za ka zuba zuma ba da yawa ba, sai ka motsa da kyau, ka motsa ya motsu sosai. Sai ka nemo alƙalaminka da kuma a ainihin wato alƙalami da allo. Idan ka dangwali wannan kwan da ka haɗa da zuma, shine matsayin tawada, wasu na ce mata taddawa. In ka dangwala sai ka rubuta "Ya Maliku, ya Maliku" kafa 9 a jikin wannan allon za ka rubuta. Duk inda ke da minjaye za ka buɗe shi, ka sa sunan wanda kake so ka mallaka a ƙasa, sunanka a sama. Kaga in kai wannan, alhamdulillahi. Ka rubuta kafa 9 ka yi haka ko, to ka wanke ruwan rubutun da ka samu ɗan kaɗan, ka zuba su a kwano, ka so kwai ƙwaya 9. Nan aikin yake fa. Ka san wani bai da kuɗin sayan kwannan ƙwaya 9, sai ka so kwai ƙwaya 9, dan kwai yanzu zaune yake da gindin kansa a Najeriya. Sai ka so kwai ƙwaya 9, sai ka fasa, sai ka zuba a ciki, sai ka kaɗa, sai ka bari ƙarfe 9 na dare, sai ka sa a yi maka wainar kwai. A aka yi maka wainar kwai ta ɗan dafi, ta ɗan irin ɗan jan nan, ka ko ba komai ai ka ɗan yi ɗan dumurmuri in Allah ya yarda ko. So ita ce za a yi maka sai ka ci. Gobe haka za ka yi ka ci har sai ka yi tsawon kwana 9. Albarkan manzan Allah, ni na faɗa, in dai a ɓangaren mallaka ne, wallahi shakka fi ba za ka ƙara gaya ma wata matsalar ka ba in Allah ya yarda. A wannan ɓangaren ka je ka gwada, za ka mun addu'a kuma za ka yi ma manzan Allah salati. Na sani mujarraban ce wannan. Dan Allah dan manzan Allah, kada wani yayi wannan da niyyar ya cuci wani. Ban baka ba da wannan niyyar. In kai ka cuci wani kuma ban yafe maka ba, za mu haɗu da kai a gaban Allah. Na baka da niyyar ne dan Allah dan manzan Allah, dan ka taimaki kanka a tsakanin kai da masoyinka. Baka son ka kun rabu da shi, ko baka son ga abin da zai cutar da shi. Ko da mai gidanka ne, ka je ka jarraba mai wannan. Wannan ta yanka shakku ce kuma duka ɗauka ce da izinin Allah. Ka je ka gwada. Kaga ba wani abu ne na kauce ma shari'ar Allah ko kauce ma sunnan manzan Allah ko wani abu. Mujarraban ce wannan, mai zafi ce insha Allah. Sannan bayan haka nan akwai akawun guda biyu a nan ƙasa wanda na yi tagging, da nawa da na yaro na. Yana koya mutane waƙoƙi hakan, kana da buƙata ya rubuta ma ya baka, amma biyan shi ake. Ko ya koya ma ko kawo gyara ma akawun ɗinka ya samu matsala, na duba ya gyara maka. So da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Sai a je a follow ɗin, za a sabunta alaka. Akwai waƙoƙi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nawa ne ni ke yin su, ba wani ba nake ɗora a ciki, saboda ni ma almajiri ne kuma ina son in yi kwaikwayo da hadiman manzon Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wanda yake son ya haɗu da ni cikin hanya mai sauƙi, akwai rijista da nake so zan yi ma a WhatsApp. Zan buɗe wani group daban, zan mai rijista. Idan kana so ka shiga ciki, sai ka rijista, sannan ka shiga cikin wannan group ɗin wanda za mu saka a ciki. Sai mu saka a cikin ka rijista, za ka biya ne a saka a ciki. Kuma in Allah ya duk wata gudunmuwa da kake da buƙata za ka samu a ciki. Masu ƙarya da sunana, ina ƙara faɗa muku, ji tsoron Allah. Ni ban taɓa zo wa mutane da wata matsala a social media na ce yau ban lafiya ko kaza ba. Na ga wani yana cewa mutane a taimaka Halifan Fada ne bai da lafiya ko kuma wani abu makamancin haka. Ban taɓa zuwa mutane da matsala ba, lafiya ƙalau nake. Kuma in Allah ya da ban sani ba ko nan gaba, amma ba zan zo in ce a taimaka mana ba. Abin da Allah bai ban ba, ina cikin rufin asiri, shukuran lafiya. Amma alhamdulillah ina cikin rufin asiri. Kada wani dan iska ya zo ya ce maka shine ni, kuna magana da shi a WhatsApp yana ɓoye kanshi, ya yaye ma fuska shiga ko wane ne shi kan ka tura masa kuɗi. Kada wani mutum ya zo ya tagging ɗina ko ya ce wai wani ya cuce shi da sunana. Ba ni ba ne ba. In kai haka ka ci amana ta kuma ka cuce ni. Kai da Allah ka tabbatarwa ka tura ma kuɗin ka. Kar ka tura ma wani kuɗin ka zo kana ganin laifina in ka ganna a media. Ba ni ba ne ba. Idan ka tabbatar ni ne, ƙarya kake. Kowaye kai a Najeriya ka ce ka taɓa bani kuɗin ka in tura maka da abubuwan tura maka ba, ba zai yiwu ba. In dai ka ban kuɗin ka zan tura maka. Lambar da ake samu na, ni bana kiran wani, wani bai kira na kuma ya same ni. To kaɗai ake mun magana. In kai mun magana ka ji shiru, layi ne bai zo kanka ban ya zo kanka, albarkan manzon Allah zan ma magana.
Masu yawan damuna da kira in sa ganin online ausu, dan Annabi ku bari. Kuna yanke min maganganun da nake da mutane. In kuma so kuke in rufe gurin kiran wannan, duk ba matsala ba ne ba. Kun san ana rufewa ai. To dan Allah a bari. Kuma ina mai neman afuwar ku, duk abin da na samu da abin da na zama, ku ne masoya kuka kai ni wannan matakin. Kuma ban gajiya ga taimakon ku, ban taɓa zuwa na ce ina da buƙatar a taimaka man da wani abu ba, wanda lafiya, ko zan gina masallaci, ko zan gina gida, ko wani abu, ko mota na ya lalace. Alhamdulillah. So don haka ina kawo abubuwa na taimako. Abin da nake so taimako gari gurinku shine addu'a kawai da kuma ayi annabi salati, ayi sharing dan yan uwa su kare. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Jama'a, a san da wa ake magana a media. Da yawa an buɗe account da sunana, ban san suwa suka yi ba. Kuma in Allah ya yarda, wanda na kama da irin wannan matsala ya kuka da kanshi. Ina ma kowa fatan alkhairi.